Barkamu da wannan safiya da rana, zan ce ta asibici. Ranar da kuke bibiya ta a bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV Niger da Sahara FM da kuma shafin Abdulaziz Mamani Isaka. A madadin Kabiru Salisu daga Kano, Najeriya, producer, ni Muhammad Ataka nake cewa jama'a barkamu da wannan lokaci. Barkamu da saduwa a wannan muhimmiyar rana wadda ta kasance kowane lokaci kuna biye da ni a jamhuriyar Nijar da ko ina a faɗin duniya da kuma kafofi daban-daban. Jama'a, sai a gyara zama, a ji abin da shirin yake ɗauke da shi a wannan safiyar.
Général Tchiani shugaban 'yan Nijar, namijin maza, soja wuta, soja abokin yaƙi, je ka ja gaba. Général Tchiani shugaban 'yan Nijar, namijin maza, soja wuta, soja abokin yaƙi, je ka ja gaba. Arna sun buga da kai sun barka, ba da tsoro ba, gamji iya bugun sara tsamiya, matattarar aljannu, soji maganin aljannu, an buga da kai kuma an barka, tun da Rabbi ne ya baka. Général Tchiani shugaban 'yan Nijar, namijin maza, soja wuta.
Mon Général, Allah ya tsare ka. Mon Général, Allah Ubangiji ya kumetar da duk waɗanda suke neman tsaida wannan tafiya ta refondation de la République du Niger. Mon Général, Allah Ubangiji ya baka ƙarfin sabke nauyin da muka aza maka. Ba zan gaji ba da faɗin haka kulliyomin idan na fara wannan shiri, saboda ya zama wajibi a dinga tuna ma al'umma. Waton, tun ranar da ka kama ragamar mulkin ƙasar nan, mon Général, ake ganin canje-canje. Canje-canje wanda ba sa da iyaka, wanda al'ummar ƙasa da dama suke jinjina ma. Kamar yadda na saba faɗi a kulliyomin, waton shi canji wani lokacin yana da wuya, saboda haɗe shi da ƙamnar canji da a amince da shi ga waɗanda suke bisa muguwar hanya a da, da wuya a gare su su amince da canji idan ya zo, in dai tafiyar ta alheri ce. To muna cikin tafiyar alheri a yau. Eh, kun ce kulliyomin dai haka muke ji. To ba za mu gaji da faɗi ba, tunda ba ƙarya ba ce muke. Inda ƙarya ce muke a yau, zan ɗaukan muku misali gajere, in ba tsoron ƙarya ba, sai in ce muku al'ummar jamhuriyar Nijar a cikin kashi 100 a yau, 99 ta amince da wannan tafiyar da muke ciki, kuma tana nan tana kawo goyon bayanta. Wanda a yau ya ce bai yarda ba, to a tashi a fashe ƙwalluwarsa, a gani menene ke cikin ƙwalluwarsa, kuma menene manufarsa, menene yake nufi a gaba. Saboda mun zo daga nesa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan bawan Allah ya kubtar da mu, ya tsamo mu daga nesa inda aka ɗauki ƙasarmu aka ba sojawan Turawa.
Da suke ƙasar mu ba mu ba su dala ko guda. Suke tallafa mu, suke kawo mu. Kuma muna da alaƙa tsakanin ƙasa da ƙasa da Faransa da Amerika. Muna cikin yanayin da mu da kanmu ba mu iya mu kare kanmu. Mu kuma ba irin mutanen da za su mu je mu hidda kuɗin Nijar mu ba da mu kawo sojan haya su yi aiki inda ya kamata mu mu yi shi. Kenan mun kawo sojawa kuma muna ma'amala da su, suna aikinsu. Kuma yau ka duba da Mali ba ɗaya ba ne.
Mu lura mu gane. Alhamdulillahi, godiya ga Allah mai kowa mai komi, Maɗaukakin Sarki. Sojawan ƙasashen Turai sun kai 10,000 da ke cikin Jamhuriyar Nijar a shimfiɗe da jiragen yaƙi, amma suka kasa kawo ƙarshen ko da a rage al'amarin ta'addanci a ƙasarmu. Mon Général, Allah Ubangiji ya tsare ka. A kwanakin nan, ministan tsaron ƙasa na Jamhuriyar Nijar ya fito Free Palo a cikin talabijin da rediyo ya faɗi. Sojawanmu da ke filin daga a yanzu da nake magana, kowace ranar Allah na faɗi a ranar Laraba, soji 23,000. Kun ji tsohon shugaban ƙasa ya ce ba ma iyawa, ba ma iya tsare ƙasarmu, ba ma da halin tsare ƙasarmu. To amma a yau, a tsawon shekara 2 da rabi, muna da soji 23,000 da ke cikin filin daga, gabas da yamma, gusum da arewa, don tsare lafiyar ƙasar, kuma duk da tsananin faɗin ƙasar nan tamu. Jama'a, mu lura mu gane, don Allah don Annabi, idan baka ƙamna wani abu ma, idan gaskiya ta zo, a matsayinka na ɗan adam musulmi mai tsinkaye, ka faɗi gaskiya. Sojojin Turai 10,000, 10,000 a ƙasar a shimfiɗe. Amma gashi a shekaran jiya General Salifu Modi ya ce 23,000 namu 'yan Nijar, 'yan Nijar, 'yan Nijar, ba bature ko guda, su ne ke filin daga, su ne ke tsare ƙasar nan tamu. Allah ke tsare da ita na farko. Mon Général, Allah Ubangiji ya ci gaba da tsare ka domin ka cimma gurin da ka sa gaba, gurin da ka sa a ranka na ganin cewa Jamhuriyar Nijar ta zama ƙasa mai kula da kanta, mai tsare lafiyar kanta da kanta. Ko da yake a yanzu da nike magana, mon général, sojojinmu ne a filin daga, ba ma da sojin ko ina. Yau idan ka ga jan bature guda a Nijar yana da kayan soji, ka san da sani ba aika shi ake filin daga ba, a'a. Muna sayo makamai daga ko ina a yau, musamman waɗanda suka yarda suna saido mana makamai. Dole idan muka sai sabon makamai, a aiko mana wato masanin yadda za a yi amfani da su, ya zo, soji ne, ya koya ma sojojinmu yadda za a yi amfani da su. Amma ba ma da soji ɗaya bature da ke filin daga. 'Yan Nijar ne, haifaffun 'yan Nijar, asalin 'yan Nijar suke tsare da Nijar. Mon général, Allah Ubangiji ya ci gaba da tsare ka. Bayan da General Salifu Modi ya fito yi magana, saboda ka zaɓi ministoci, kuma da ka tashi, mon général, ka zaɓi ministoci, wato akwai ofishin ministoci wanda ya cancanta ka tashi ka sa general, ka sa soji, ba dan farar hula ba. Ku gafarce ni, wai ba dan wai ba na son, ba na kamar wani masani na farar hula, a'a. Al'amarin tsaron ƙasa, al'amarin soji, sai soji. Mon général ya tashi ya naɗa Muhammad Tumba, ya bashi makamin cewa shi ne zai zama ministan da ke kula da al'amuran cikin ƙasa. Al'amuran cikin ƙasa kuma su ne tsaron ƙasa, musamman duk abin da ya shafi iyaka, police, kun gane ko, da Garde Nationale. Wannan ministan shi ke kula da su. Bayan da kuka ji ministan tsaron ƙasa ya yi maganarsa, aka jinjina masa, ya fito ya magana. A yanzu da nake muku magana, kuna cewa gashi ina muke, ina muke. Abdurrahman Tchiani ya ba da umarni tuntuni, jami'an tsaro da aka ɗauka a wajen ofishin ministan tsaron ƙasa sun kai 9,000. 9,000 aka ɗauka, bayan kayan aiki da aka sai da komi da komi, da albishir wanda ministan tsaron ƙasa, ministan na cikin gida ya kawo, ya faɗa ma al'umma. Abinda mutane suke fata, daga jiha 8 za mu koma jiha 16 nan zuwa gaba. Za a yi nazari. Idan aka yi nazari, aka daidaita komi da komi, za a kai shawara a gaban wakilan ƙasa. Saboda mun ji mutane suna maganganu ko ina ana a za a yi région 16, minister ya fito, wasu sun fara hudo karta ta ƙarya.
Ba haka ba ne. Muna da tsari a yau. CNSP yana da tsari, Refondation muna da tsari. Duk abin da za a yi, za a kai shi a gaban majalisar shawara ta ƙasa. Wakilan da kuka zaɓa su ne za su ba da shawararsu a tsaido a huddo wato ga jihohin da ya kamata. Haka ake yi. Amma ku yi hankali da wani abu da muke gani a yanzu haka yana yawo a bisa yaren gizo. A tashi a huddo wata carte du Niger, a tashi ana raba nan wannan, a yi haka, a yi haka, wai gashi ga sabuwar carte du Niger. Yaushe aka yi? Shekaran jiya ne General wato Tumba ya yi magana. Yanzu tuntuni makirtattu masu neman tada zamani tsaye, wanda suke nan suna so su gama gabas da yamma, gusum da arewa, su huto suna huɗu wasu kartoci wanda ba shi ba ne ba. Ku yi hankali, abin da duk gwamnati bata fito da shi ba, Télé Sahel bata fito ta faɗi ba, ko babu wani communiqué officiel, ku yi hankali da shi. Muna tsari a yau, ko me za a yi, Abdurrahman Tchiani ya ba da umarni, alkawali ne ya ɗauka, rantsuwa ce ya yi. In ya ci amanar ƙasa, Allah saka mata. Jama'a, mutumin da ya wannan magana, kun san da kun ta kaka zai yarda a yi wani abu wanda zai cuta ma ƙasar nan tamu? To wannan jihohi 16 da ake shirin yi nan gaba, ku kwantar da hankalinku, kowa sai ya san ko ina ne, kuma sai majalisa mai ta ba da shawara ta yi magana, ta tatsatse, sai an yi babban da ba bisa haka. Minista da yi magana ya ba da albishir, ku da kanku kun sani a yau idan aka yi wannan, aka mai da jihohi 16, bayan Allah talakawa, jama'a kar ku shagala, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane, kuma wai ina bisa kan filin Abdurrahman Tchiani, saboda a cikin filinsa ne alherin ganda nake ga muku duka nike faɗi, nike faɗi, kuna saurare. 'Yan karkara ai wata takarda tilas sai a ce maka sai ka je babban gari. Wata takarda baka iya samun ta sai ka ɗauki kar ka yi kwana 2 kan titi, kan hanya, kamun ka je a baka takarda. Amma idan aka zo aka raba aka kai wurare da dama, za ka samu takarda. Ina zancen nationalité, takarda mai baka izinin zama ɗan ƙasa? Kun ji ministar Tumba ya faɗi, ya ce in sha Allahu nan gaba wannan takardar za a samun ta nan gaba a ƙananan hukumomi, musamman a justice na ƙananan hukumomi, wanda da sai babban justice za a samu. Jama'a, mu lura mu gane, idan alheri ya zo a faɗe shi, a faɗe shi. Ministan kiwon lafiya ya fito shi ma a shekaran jiya ko a jiya ne, a shekaran jiya zance, shi ma ya fito ya faɗi irin aikin da aka yi a yau a Jamhuriyar Nijar. Za mu rage ɗaukar 'yan malati kaiwa ƙasashen waje. A yau an girka na'urori da dama wanda ba ma da an sayo. A yau an gina gidajen likita da dama barkatai. Minister guda uku suka fito suka yi magana, 'yan ƙasa sun jinjina. Mon général, kayi zaɓe, saboda wani wurin sai soji. Billahi lazi la ilaha illa quoi qu'on dise, muna da ilimi, ko ana cewa muna da ilimi, ko ana da ilimi, 'yan farar hula suna da ilimi, c'est des intellectuels. Amma na rantse da Allah, wani lokaci iliminka, komin iliminka, in ka zo wani lokaci sai ka yi cuta. Amma soji da ka gan shi nan, rantsuwa ce yi a lokacin da aka kai sa, aka hora shi, aka sa shi gaban drapeau, aka hora shi, to duk makamin da aka basa sai ya tsinkayi drapeau kin ya ce in na ci amana drapeau ga Allah zai saka. To duk sojojin da ya sa, kuma ya ɗauki ministrori sojoji ya sa a wuraren da ya kamata, à la place qu'il faut. Allah Ubangiji ya saka ma da alheri, mon général. Kana ababe, kana abu wanda ni dai ban san ma abin zance ba. 'Yan ƙasa ke magana, ga wani bawan Allah.
Duka yau kowa ya gano, kowa ya gano. Abin da muka so gare ku sai na so ku yi haƙuri da irin waɗanda 'yan gutsuru da bakin komi suka bi Nijar, da gidajensu da garinsu da gidajen uwansu, ba kowa ba ne su. Tunda duk wanda san zahin kanci ba zai nemi a kama ƙasar shiri ba, sai waɗanda ya iska 'yan Nijar ba san sun karto ba. Amma akwai Allah, kuma Allah zai raba mu da su. Kuma kun yi daidai da kun kasa a kan layan nan. Shi ma mai dalili in yana ji na ya ji ne, shi ma in maganganun da yake yi bisa Nijar, bisa ga Sacani, ƙarya ne, sheri ne da ya ɓata suna, shi ma a kan laya.
Su inga da ku duka, duk wani wanda ka vocal, wanda ka TikTok don da tona ma CNSP asiri, ya tona ma gwamnatin Nijar asiri saboda kulla shiri don su yi décourager mutane, don su yi déstabilisation, su ma a kan laya. Mallamai, ku sa su maras dalili cikin su ingare da tous les cyberactivistes sont contre le CNSP da suka maganganu na ƙarya don bata ma CNSP suna, su ma a kan laya. Mu ma in minahaci ne muke baya ga CNSP, ba tsakanin da Allah muke baya ga su ba, mu ma a kan laya. Na gode.
Mu lura mu gane. A can sama na mance muku wani tuni. Ministan kiwon lafiya ya fito ya ce akwai likitoci kusa da 6,300 ko da 400 ne ina ji, wanda gwamnati bata ɗauka ba, contractual ake cewa, amma gwamnati ta ɗauki alkawalin za a ɗauka su a aiki. He Allah, Allah mangi, Allah mangi Nigerian wo. Nigerian, eh? 6000 et quelques, plus de 6300 ou 6400 za a ɗauka wanda ma'aikatan gidan likita. Bayan da aka ɗauki 11,000 wajen ina ji mushannin lakwal ko gashi kuma. Zan gangara, zan gangara, abin yana da yawa a cikin wannan shafi na shugaban ƙasa. Abin yana da yawa. To wannan shine zama ya ja mana baƙin jini ga Turawa. Wannan abin da CNSP yake yi, wannan ilimi da fasaha da président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, président de la révolution ta refondation ta Niger, Général Abdourahamane Tiani ya ɗauko ya sa gaba ana amfani da ita, ta ja mana baƙin jini ga Turawa. Ta ja mana baƙin jini ga karnan farautar Turawa wanda ba sa ƙamnan mu. Sabilin haka nan ne, sabilin haka nan ne aka sa hannu bisa kuduri na cewa to mu tashi tsaye. Ana kwana ana tashi an ga sojoji suna can suna tsaro, a'a, mu tashi mu darma damara, yaki na tahe. Kowane ɗan Nijar ya darma damara, kowane ɗan Nijar soji ne. Abdurrahman ya yi sinyan takarda ya ce mobilisation générale. Ana nan ana faɗakar da ku. Ana nan ko ina ana jan hankalin mutane. Menene mobilisation générale? Mon général, ka tuna mana kaɗan abin da kai kake nufi da mobilisation générale saboda a tashi da kwana.
A kwana ne bisa kai ga ko ta ɓaci. Ba an ce ta ɓaci ba ne kowa ya kama makamai. Shiri ne ake yi bisa kai ga in ta ɓaci. Kai in ɗan kasuwa ne, akwai aikin da za ka iya yi kamar in ta ɓaci. Kai in direba ne, akwai aikin da za ka iya yi don kare ƙasarka. Kai in mushan lakwal ne, akwai aikin da za ka iya yi don kare ƙasarka. Kai in juji ne, akwai aikin da za ka iya yi. Wannan sai an ka raba su. Likita su soja ba a magani, su sun san da shi, tun da shi ne suke gani kullum. Amma su ma akwai wani lokaci da in ta ɓaci za a ce musu to ta ɓaci, yanzu babu ritaya tun soja tun farar fulla, babu zuwa hutu bai taso ba, kowa ya kama aikin da an ka tsara, tun da tsari ne za a yi yanzu, kowa ya san abin da ya kamata ya yi shi a matsayin shi na ɗan ƙasa, kuma a aikin da ya kamata a yi a matsayin gungu na 'yan ƙasa, tunda akwai 'yan ƙasar da ke aiki cikin gungu, kuma akwai 'yan ƙasar da ke iya yi su da sunansu da kansu aiki wanda ya cancanta an ka gani suna iya yi in ta ɓacin a bashi. Shi an muharin wannan tsari ga Zabarmanci sai ka ji an ce tun dai nai a ba gangi hau. Kamar ka yi rigakafi ya yi magani. To shine wannan rigakafin da ake gani. To shine wannan mobilisation générale. Za a gaya ma 'yan Nijar ne akwai abin da mun ka hango ga ƙasanmu da mutanen Faransa da mutanen ƙasa biyu wannan da ni gayi har uku nan ke ga tsarawa shugabanninsu ba alheri ne ga ƙasanmu ba. Kenan ya kamata mu shirya, mu shirya, mu tsara kanmu radda in wannan abin da mun ka hango ba a fatan shi, amma in ya zo kowa ya san abin da za a yi. Kaga ba a ɓata lokaci. Amma in abu sai ya faɗo muku sa'an nan ku ce za ku shirya, lokacin sun ka samu damar shirya.
Allah ya tsare ka. Jama'a, mu lura mu gane.
Wato tun ranar da ka kama ragamar mulkin ƙasar nan, mon général, ka tashi ka ba da daraja ga dukkan jami'an tsaro. Abin da ya sa nace ka ba su daraja, police, in kara daga gendarme, mu fara daga soji, gendarme, police, garde nationale, douane da waton wanga garde-forêt ko forestier, waton da sapeur-pompier. Mon général, ka tashi ka ba su daraja, ka nuna musu cewa dukkan ku jami'an tsaro ne, dukkan ku tsaron ƙasa yana nauyi ne bisa kanku. Tunda Allah ya sa kana da béret, kana da treillis, an baka bindiga da chargeur na cartouche guda uku ko huɗu, alors là, la sécurité nationale, la protection du pays tana bisa kanka. Haka shugaban ƙasa yi. Ba mu taɓa samun shugaban soji nawa muka samu suka yi kudeta? Kun taɓa gani sun tashi sun responsabiliser police da douane? Duk wanda suka zo suka yi kudeta, sai dai su ce ma douane, on a besoin, a yi ƙoƙari maza, douane maza ku sawo kuɗi, kuɗi muke so a sawo cikin trésor national. Sai ka ga douane yana gaugawa a yi dédouaner. In ma bindigogi ne, in ma masiba ce, sai ka ga douane sun yi dédouaner maza, kuɗi su shiga trésor. Mais la douane aujourd'hui, c'est pas la même chose. Douane ta yanzu douane ce ta Abdourahamane Tiani. C'est la douane qui fait rentrer l'argent au trésor national, c'est la douane qui assure la sécurité du pays. La même chose, la police nationale. Police ta ƙasar mu a yau ba police bace irin ta da. A tsaya ana tare motoci, a ku zo barrière a daga muku, ku biya 200, ku biya dala 40 ku wuce, ku biya jikka ku wuce. Police ne yanzu na da a wuce. La police nationale aujourd'hui, c'est pas la même chose. C'est la police de Abdourahamane Tiani. C'est la police de la refondation de la République du Niger. Police ta yau tana aiki. La garde nationale. Su ne muke cewa garde nationale. A lokacin da su ma a yau, ce n'est plus la garde nationale da kuka sani. Yau garde nationale suna bisa hanya, sai ka ga garde da jar hula ya tare ka, yayi contrôle, kawo permis, kawo assurance, kawo carte grise. Ça, c'est la garde nationale de la refondation. Bayan wannan, sai eaux et forêts. Les eaux et forêts d'aujourd'hui ba irin waɗannan ba ne wanda ba su da aiki sai su tare mutane in an ciro itace ko ciyawa an kawo su kama, c'est pas ça. Garde-forêt namu na yau suna tsare lafiyar dabbobi na daji, suna tsare lafiyar yanayin daji, amma kuma su ke cikin daji. Duk abin da suka gani a cikin daji ba kamar da ba ne ba, sai a maka contravention ka wuce da ciyawarka, sai a maka contravention mota ta kwaso itace, a mata contravention ta tahi ta sabke. Ba haka ba ne. Les eaux et forêts aujourd'hui, c'est les eaux et forêts de la refondation, la protection du Niger, la sécurité du peuple nigérien et la souveraineté de l'État. Haka ne. La même chose, gendarmerie a bar zance. L'armée nationale, ça c'est l'armée nationale. Donc saboda in ga muku, zan ba ku exemple, misali ɗaya na ɗauko. Saboda wani abu in an yi a huto a faɗi alheri, na tsamo kaɗan, bari in tai garin Tamaske. La police ta garin Tamaske, a Tamaske ta kama masibabbu masu kawo ƙwaya, saboda a yau banda ta'addanci da ake mana, ana sawo mana masibar ƙwaya wadda ita ce ke tarwatsar da rayuwar matasanmu na Nijar. Babu wata rayuwa, ƙwaya ta zama a buga ta, an maida ta shahi, an maida ta kamar kwafto, ana cinta kamar ko'ina. Ana nan ana ta ƙwaya. Police na Tamaske, a cikin filin Mu Lura Mu Gane, zan jinjina muku. Haka ma sarkin Tamaske ya jinjina ma police kin Tamaske bisa kan aikin da suke. Ça, c'est la police de la refondation a ƙarƙashin jagorancin mon général Abdourahamane Tiani.
Hanya ba ta gyara maka 'ya'yanka. Wani bai gyara maka 'ya'yanka, kai ne daga gidanka za gyara su. Babu son rai, yaro in yayi laifi a gaya mishi yayi laifi. Amma muddin muna ganin 'ya'yanmu suna abu, muna kyalewa, muna aza musu laifi, to abin zai zama gobe sai mun cije hannu. To irin abin nan shine muke gani yake tafiya. Al'umma tana yin yawa, tubarkalla, alhamdulillah. Ga aikin da ya kamata samari su yi, amma sai a shiga hanyar da take hanyar banza wadda ba ta gama ko'ina. Saboda haka muke kira ga al'umma, saboda Allah da Annabi su kama. Idan sun ga abin da Ba su iya zakwa su ga 'yan sanda, mu su zo su ga muna. Mu mun gai. Dama don kana iko baƙin jini naka ne. Mu mun ɗauka mu yi shi, amma in dai ɗaukan gaskiya ne za mu yi shi.
Allah ƙara
Abin da ya zam ba na gaskiya ba ne, mutum ka zo ka ga mana, mu mun ga maikwanta su ma su kama jikinsu a samu a irin wannan abu. Ubangiji Allah ya sa duk wanda ya biyo ga hanya, Allah ya ƙara tona mishi asiri.
Amin.
Cikin garin nan.
Amin.
Wanda kuma ya gani yake ƙyalewa, to ta zama tashi. Abin ya zama shi ma munafikin ne na gari. Amma muddin ana gani ana shiru, abin ba za a ji ko ina ba. Jami'an tsaro, police na kwamitin mu Tamaske, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Gode bisa irin wannan abu da kuka.
Amin.
Saka muku da alheri.
Amin.
Jama'a, mu lura mu gane. Da wannan na zo ƙarshen shafin shugaban ƙasa, mon général. Allah Ubangiji ya tsare ka, ya ci gaba da tsare ka domin a ci gaba da abin da ake yi na alheri a ƙasar nan tamu, saboda kai ne ke jaye da ragamal duk alherin da ake nan ana shimfidar a ƙasar nan. A shafi na biyu a cikin wannan ranar ta asibiti, jama'a, Muhammad Ataka ke magana, kada ku shagala. A jiya 24 ga watan Afrilu, wato rana ce wadda gwamnatin jamhuriyar Nijar ya keɓe domin tuni da ranar da aka sa hannu tsakanin waton 'yan tawaye da gwamnati. An yi wannan bikin a shekara ta, an yi wannan sa hannun ne a shekara ta 1995. A kwana a tashi shekara 31 kenan da aka yi wannan. Abin da ya sa na ɗauko wannan saboda mahimmancin shafin, mahimmancin wannan al'amari a daidai lokacin da muke nan muna nan muna kokowa da 'yan ta'adda. Akwai abin da nake so in faɗi, musamman jama'a mu lura mu gane. Na taɓa faɗi da daɗewa a lokacin na fara shirye-shirye na, a yi bambanci tsakanin ɗan tawaye da ɗan ta'adda. A jamhuriyar Nijar a shekaru da suka wuce an yi tawaye ƙwarai a ƙasar nan tamu, musamman a arewacin jamhuriyar Nijar. A lokacin da aka yi tawaye a arewacin jamhuriyar Nijar, na taɓa fashin baƙi bisa kan al'amari wanda ƙasar Faransa ta so ta kawo, inda ta ja hankalin 'yan uwana aka tashi aka ɗauki makamai. A cikin tambayoyi da aka yi a lokacin da aka ɗauki makamai, akwai ababe da Faransa ta sa da kuma abin da su 'yan uwana na arewacin ƙasa suka sa a cikin tambayoyin da suka yi da suka ɗauki makamai. To abin nan ne ya zo ya yi bambanci. A lokacin da suka ɗauki makamai, sun tambayi gwamnatin Nijar ne a kula da arewacin ƙasa, a gina likita, a yi hanya, a samu riyoji na shan ruwa. Daga nan ne Faransa kuma sai ta sawo nata ita abin da take kamna, inda ta ce a yi abin da ake ce ma federalism, a kawo a raba jamhuriyar Nijar, a yi federalism. Amma da yake Allah na kamnar jamhuriyar Nijar, da yake duk wanda aka haifa a jamhuriyar Nijar, aka binne cibiyar shi a jamhuriyar Nijar, ba zai zama ba wato mutum dai wanda gashi ga kamarsa. A kwana a tashi, a kwana a tashi, har aka tashi aka samu jituwa. Waɗanda suka ɗauki makamai suka lura suka gane Nijar ɗaya ce, ba wanda ya iya raba Nijar sai Allah. Amma a cikin ababen da suka nema da dama aka amince aka ce gashi tilas ne. Jihar da ake tono arziki ya zama wajibi ne gwamnati ta dinga zuba mata alawus. Ya zama wajibi a wannan jiha a samu abin. Amma kun sani Abdurrahman Tchiani a lokacin da ya yi ziyararsa ya tafi arewacin ƙasar nan, ya yi kukan faɗin haka, ya ce an walakantar da Arlit, an walakantar da jihar Agadas. Faransa shekara 60 tana kwasa, ana kwasa, ba a yi komi ba. Shi kan kansa kafin ya isa garin Arlit, gargadar da ya sa da ramunan da ya sa ba sa da iyaka. To wannan ababen duka a lokacin suna cikin ababen da aka nema. To amma da yake gwamnatocin a lokacin suna kalkashin mulkin mallaka, suna kalkashin mulkin Faransa, ita ke ikon komi, ta so ta kawo raba hankali, aka tashi ana abu, amma aka sa hannu bisa kai yarjejeniya, aka lura, aka gane, aka zamna, aka zan uwa ɗaya uba ɗaya.
Saboda ba abin da ba mu ji ba. An so a raba Nijar, an so a yi kaza, an yi so a yi kaza, an so a yi kaza. Yau shekara 31, gwamnati ta ba da umarni kowace shekara a wannan ranar a tashi a yi murna. 'Yan ƙasa suka ɗauki bindigogi suka ce sun aje. Sun aje abin da suka nema, an yi ɗan abin kaɗan, amma zan ce ya ƙare, magana ta ƙare. Ba zan ce komi ba, zan koma gefe ɗaya in sa muku sautoci wasu na tsohon 'yan tawaye da 'yan farar hula da suka tuna mana wannan al'amari na tawaye da aka yi da kuma wato amfanin da aka ci a wannan lokaci da muke magana. Sai mu saurare su.
Wata ta kasance saboda menene? Na ga mun samu kwanciyar hankali. Shi in babu kwanciyar hankali, babu development, babu cin gaba, babu komi abin da yake za ya sa mutane su yi farin ciki. Kenan na ji daɗi da aka yi wannan yarjejeniya tsakanin hukumar Niger. Raina a kwance yake saboda na ji daɗi da aka yi wannan yarjejeniya. Saboda mun samu kwanciyar hankali cikin kasanmu, kuma Agadez ta samu kwanciyar hankali, kowa yana jin daɗi da aka abin da aka yi. Wannan rana, rana ce da yake ta murna ce, rana ce da yake kowa ba zai mance ta ba. Ko da yake shekara shekara har shekara 31, an gode ma Allah, an gode ma Allah da Allah ya kawo mu cikin wanga shekaru har 31 muna da rai, mun ga abun da tawaye ta kawo, abun da yarjejeniyar ta kawo.
Son Nigerian su gane 24 Avril rana ce ta ya kamata wanda kowane lokaci a nuna an ji daɗi cikinta, saboda gama kan Nigerian bisa ƙasa. Kai dan jarida ne ko? Da kyau. To ai ko mu kuma mun gane nan inda ka taso da kwana, nan ne za ka yi aiki. Mun yarda wagga Nijar an yi ta haka, muna cikinta da wanda suke tare da mu su cikinta suka taso, ga su nan suna kallo, muna tare da su. Mu yi ta, mu gyara ta tare, mu kawo kwanci hankali cikinta, mu san yadda za mu yi ta samu incinta ita da kanta.
'Yan ƙasa sun karɓe mu da hannu biyu, saboda a lokacin tawaye kowa ran shi ya bace, kowa yana da tsoro. Kuma a lokacin nan ina cewa ba kowa ba za ya fito ya yi magana ko a gama wuri guda a zamna. Akwai misaloli biyu ta wajen 'yan tawaye na wajen sojawa. Kenan kana cikin saka mai wuya. To yanzu alhamdulillahi, tunda aka yi les accords de paix nan, kowa da kowa ya samu lahiya, kowa ya ji daɗi. Mu da muke 'yan tawaye mun ji daɗi da aka yi wannan yarjejeniya, kuma hukumar Nijar da talakawa sun ji daɗi haka nan. Kowa da kowa da ya ji daɗi, kuma mu da kanmu mun gode musu, mun gode mu duk wanda ya ba da gudunmuwar shi cikin wannan kwanciyar hankali.
Saboda yau in kun diba, babu matsalar da take faruwa tsakanin Bugaje da Tubawa da Hilani da Larabawa da Hausawan su da Zabarma, yau an zama abu guda. Tunda in ka je cikin gida yau, wani gida ka iske uba Bazabarme, uwa Buzuwa, uwa Bahausa, uba Buzu. Kenan yau vraiment an kawo haɗin kai sosai, an shiga juna, an zama jini guda. Kenan vraiment muna gani ke wannan les accords kin nan ko rébellion kin nan ta kawo yarjejeniya. Abin da aka yi akwai wanda ba yi, amma dai mu yau tun da dai mazan mu sun dawo, yaran mu suna nan kusan mu. Kenan wannan babban abu ne, babbar ci gaba ce. Kuma sun gane da doka tashin hankali, doka bindiga yau baya gara kasa, sai dai ya maida ta baya. Kenan wannan déjà babban abu ne, tunda Alkwanci ma ya gaya muku da yau yaran mu dai sai ke sir ba za su doka makamai ba su ce su tai bisa terrain. Kenan déjà wannan parce que sun samu expérience da yawa a gaba wanda ubanninsu suka yi. Kenan yau développement ba iya yin shi da tashin hankali. Shi yasa mu yau uwaye da mata vraiment muna jin daɗin wannan abu sosai. Kenan mun san da an yi wayewar kai sosai bisa wannan tashin hankali na dokan makamai. Na dokan makamai, yadda Alkwanci ya ce da aka yi les événements du 26 juillet, du 26 juillet, inda an bi wa'ansu da an doki bindigogi. Mais Mutanen jihar Agadez suna da experience da yawa bisa wannan dokan makamai. Shi yasa yau ba su doka, tunda shi ya maida mu baya. Muna cewa shi ya maida mu baya saboda babu development in akwai yaki cikin wuri.
Haka, jama'a, mu lura mu gane, Muhammad Ataka ke magana. Za ni rufe shirin na wannan ranar ta asibiti da abin da wani lokaci na saba yinsa, amma da jimawa ba na yi, na gani ya cancanta in sake dawowa bisa kansa, shine jinjina da kira gare ku 'yan Nijar maza da mata masu saurare na, domin mu tashi mu dukufa bayan goyon bayan da muke kama ƙasarmu, bayan goyon bayan da muke kama magabatanmu. Akwai wani abu da bai kamata ku manta da shi ba, shine sojojinmu, jandarmu da jami'an tsaronmu, bugu da ƙari jami'an tsaro ga baki ɗaya. Wallahi summa tallahi ba za ni gaji ba da faɗi. Wataƙila a jamhuriyar Nijar ne kake gani a cikin gari ana walakanta mutum wanda ke saye da kaki, wanda ke saye da tirayi. Amma ku huta ƙasashen waje, na gaya muku ba so ɗaya ba so biyu ba, a cikin ƙasashen ga da muke lumfasawa, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ke saye da tenue mutum ne wanda ake ba daraja. Yanda ake tsoron police a nan Amurka, billahi lazi a Nijar ba a tsoron police. Saboda a Nijar gani ake police bai iya bata ma rayuwa, police bai iya bata ma komi, police sai dai ya maka contravention ta kare. Alors que mu a nan America, police yana iya bata maka rayuwa kwata-kwata. A rubuta dossier wanda za a sa cikin ordinateur, duk duniya in ka tafi ka lalace. Police a nan America yana iya tare général na soji, yana iya tare colonel na soji, yana iya tare kowa da kowa, ya tambaye shi takardun mota, ya tambaye shi permis de conduire, saboda motarsa bata da takardu, bata da komi, ya masa contravention. Idan ka yi gardama, police yana iya kiro abokansa a kama ka. In ka ce za ka yi faɗa, za a kama ka, police guda zai tare ka, a kiro sauran su kama ka a ɗarme a kai. Wannan abin ana yin shi a ƙasashen nan da muke ciki. Idan kuka ga mutane masu fula, jandarmunmu da sojawanmu da jami'an tsaronmu, garde da kowa da kowa, dan Allah dan Annabi ku ba su daraja, ku ba su fa daraja. Bindiga ke gare su, bindigar da gwamnati ta ba su da chargeur, bindiga ce wadda ya kamata aka ce musu su yi amfani da ita su tsare lafiyarku. Bindiga aka ba su, gwamnati ta ce ku tahi ku tsare lafiyar 'yan Nijar, su kwanta lafiya su tashi lafiya. Bai kamata ba kuna tashi kuna walakanta les hommes en tenue, ana walakanta su. Daga nan ina da kira na ƙarshe wanda zan yi zuwa ga général idan yana saurare na, ko kuma dukkan masu saurare na a wannan fanni. Muna da les anciens combattants. In na ce anciens combattants, wanda suka yi aikin soji ko aikin police suka bar aiki, ya kamata a bar barin su kan titi. Bai kamata ba a yau a ce un ancien combattant wanda matashi ne da ƙarfin shi, a gan shi yana talauci a jamhuriyar Nijar, a gan shi yana fada yana shan shahi, baya da abin sayan komi, alors que il a servi le drapeau, alors que il connaît manier l'arme, yana iya ɗaukar bindiga, yana iya tsare sécurité, yana iyawa. Akwai su da yawa a jamhuriyar Nijar. Ban ce ba wai gwamnati za ta ɗauka, saboda gwamnati ba ta iya ɗauka kowa da kowa. A'a, ina kuke 'yan kasuwa? Ina kuke masu hali? Les anciens combattants a nan ƙasar nan da muke Amurka, in ka tafi neman aiki, akwai inda ake ce ma in za ka cika takarda ta neman aiki, a tambaye ka, ka taba aikin soji, ka taba aikin police, ko ka taba wani aiki? Da an ga ka ce ka iya, kai ne premier, kai ne priorité kamin a ɗauki wani. Amma a Nijar da an ce kai tsohon soji ne, in na ce tsohon soji, kakku ɗauko tsohi wanda kamar ni Muhammad Ataka ba mu iya komin tsohuwa plus de 60 ans là, c'est pas, ba haka nan ba. Ina cewa tsohon soji wanda suka yi entrée, suna da ɗan ƙarhin su.
Wanda ana iya amfani da su. Ku bar jira sai Abdurrahman Tchiani ya samo musu aiki. No, kuna iya ɗauka su sécurité, kuna iya ɗauka su su muku aiki. Akwai su da dama. Ya des anciens policiers, des anciens gendarmes, des anciens gardes wanda suna nan suna talauci, suna chômage. C'est pas normal, c'est pas normal. Allah Ubangiji ka tsare mana ƙasar mu. Allah Ubangiji ka tsare mana sojojinmu, gendarmanmu da duk jami'an tsaro. Vive la refondation. Vive la République du Niger. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Laabu sanni no, zancen ƙasa ne. Haali leydi noon, betu nakal. Daga nan na zo ƙarshen shirin. A madadin Kabiru Salisu, producer nawa, ni Muhammad Ataka da ke cewa Allah Ubangiji ya sake sada mu a ranar Laraba a filin Tokaji.
Lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, wanda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.